Amin. Salati ga annabi alaihi salatu wasalam. Amin. Kama sallaita wa rahimta wa barakta fil alamin innaka hamidum majid. Amin. To nam ziyara. To bari mu fara da dama, amma cikin nan kun kunna kula speaker ciki ba ta yi. Nam. To nawa Magaji Ayuba Jos maraba, sannu da zuwa, kuma ina godiyar na fara khatima da ka kawo 5,000 gata. Allah ya baka lada. Amin mallam Magaji. Amin ya rabbi. Amin. Nam. Abubakar Muhammad Mu'azu Gambe Guru. To Allah kiyaye hanya malam Magaji, Allah kai ka lafiya. Na Guru yana ina? An gaya min ma da'irar mu ta Guru sun yi maulidi ko Ashabul Kahfi war Raqim. To ina musu murnar irin yadda suka ake jajirce, aka tsaya ake ta ƙoƙari. Malam Sharif Hussein ya yi min bayanin irin jihadin da suke Ashabul Kahfi war Raqim Guru, da irin ikhlasin da suka tsaya a kai na aiki, ga su matasa kuma da tunanin dattijai. To muna daɗa fata alkhairi ga wannan rawiya da zawiya Qadiriyya Riyadul Janna Guru. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah kuma ya duk inda da'irun nan suke Allah kai musu albarka saboda ma'aiki. Na'am. To rawiyar da maturu na fasu 10,000 gashi tana hannunka. To Allah ta'ala ya karɓi wannan nafa ta rawiyar Qadiriyya Riyadul Janna da Maturu da suka aiko da ita. Nafar Tudun Wada, rawiyar Tudun Wada ɗanka dai 15,000 su ma tana gunka. To ta zo, Allah ya karɓe ta. To ni kuma sun ban 2,000, to na gode. Na sun ba marayi 5,000, to su ma sun gode, Allah ya fi mu godewa. Ya zama nawa kenan? 22. To Allah ya karɓa. Inda allura ta fita Allah ka mai da dutsen Uhudu ka ninninka lada, ka ƙara buɗi da arziki. Na'am. To zawiyar Tudun Wada sun turo wakilai Mallam Nazifi da Mallam Mika'il, kuma sun yi da amana. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, yadda suka zo lafiya Allah ka mai da su lafiya. Kuna kwaji? Ni ba na jin sautin sosai. Ana ji? A ba sosai ba, a cike rauni sautin. Na'am, yawwa. Ai gwandar na yi belin ku shi sun ƙara, ni na san ya fi haka ƙarfi. Na'am. To na fahar sarkin sharifai na garin Gwarzo ₦1,000 ta zo. Ah, sarkin sha'irai. To kaji ba sarkin sharifai ba, sarkin sha'irai, kuma dan uwa ne Batijjani, ya kuma aiko da nafa ta khatma tare da hasbunallahu ne ko yayi kuma sauka Qur'ani har kafa uku, marra uku ya sauke Qur'ani dan gudunmawa ga Ashabul Kahfi, kuma a matsayinsa na Batijjani. To Allah mun gode da ka ba mu irin waɗannan ‘yan uwa na ɗariƙa masu zumunci, masu yi dan kai. Allah ka daɗo mana irinsu. Na'am. Nafar rawuyar Ƙadiriya Jannatiya Gwarzo 4,000 ta zo, kai ka kawo? To taqabbala Allah, Allah ya karɓa. To hasbunallahu ina faɗa kullum ita ce a farko. Rawuyar duk da ta yi addu'a kuma ta haɗa nafaha, to an zo faɗa a fara da mafi girma shine addu'ar, sannan kuma nafaha ta zo ta biyu. Duk da dai watakila a ce ai alƙur'ani ya ce bi amwalikum, to amma an fasi kuma ya ce ba wa da'awatikum ba, wato jahiduna fi sabilillah bi amwalikum Wa anfusikum ya ce, amma addu'a sai ce tuminuna billahi a farko ya faɗi ta. Ala dullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, ya ce tuminuna shine na farko. Ai a nan addu'a take, duk al'amarin imani ya shiga nan. Tumina billahi wa rasuli, sannan wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum na biyu, wa anfusikum na uku. Dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. To Allah ka samu dace. Wace zawiya ce? Gwarzo sun yi hasbunallahu 250,000. Allah ka amsa. Allah ka ba wa muƙaddamin Ƙadiriya Jannatiya Gwarzo lafiya bisa rashin larura da yake fama da ita. Allah ka ba shi sauƙi. Shine Abdulsalam ko Abdul Yassar. Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya. Muna wa Munir Isa addu'a a wurin da Allah ya masa albarka. An samu tagwaye Abdul Jabbar da kuma abban Abdul Jabbar Muhammadun Nasir. To Allah ka raya su, Allah kai musu albarka, kai mana baki ɗaya. Na'am. Allah ka amsa hasbunallahu wadda rawuyar Kadiriya Jannati Adamawa suka yi. Na'am, 350,000. Na'am.
Jamilu Goma, kanin Abdulaziz Abubakar Kurna, ba shi da lafiya yau.
Jamilu Goma, kanin Abdulwa Abdulaziz. To Allah Kurna, Allah ka bashi lafiya, Allah ka tashi ka faɗa, ka mayar kafara.
Sai Dini ɗan Izala mazaunin Tudun Yola.
Na'am.
Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa, matarsa rasuwa, na roƙon addu'a.
Dinu ɗan Izala mazaunin Tudun Yola yana roƙon addu'ar mu ya akuwa al'ummar musulmi ga mai ɗakinsa da ta rasu. To Allah ka ji kanta, ka rahamshe ta, ka gafarta mata, ka kyauta namu zuwan. Na'am.
Wani bawan Allah ya ba da naira 1,500, 1,000 ta malam daga Kashare.
Wani bawan Allah ba suna? To wai suna shi bai faɗa ba? Daga Kashare, ina ne Kashare ɗin? Ta jihar Gombe ya aiko da nafaha 1,500, Allah ka karɓa. To wannan nafa Allah ta'ala da tawan da ta tamaddu Allah kai musu albarka. Ya yi hasbunallahu 12,000, ita ce a farko, Allah ka karɓe ta, ka amsa.
Mai sunan malam na Kabara yana roƙon addu'a.
Na'am, na ina? Muhammad Nasir Yola, me ya same shi? Ba lafiya ne komi?
Ɗansa takwaran malam sarki ya shekara ya samu shekara 1 cif.
To muna masa addu'a da shi da ɗan nasa, Allah ya musu albarka, Allah ya mana baki ɗaya. To murnar cikar shekara 40 da naɗin muƙaddamanci tare da ɗaƙini ga ni Abdul Jabbar. Shi ne wani ɗan uwa ya yi allo ya kawo. To na gode, Allah ya karɓa. Na'am.
Abdul Kafi Hausawa ba ta
Malam Ibrahim a Ƙofa Wambai ne ko? Wadda yanzu ka zama ya sunan wadda ka koma ne? Kurna. Na'am.
Ashabul Kahfi Hausawa.
Me ta yi Ashabul Kahfi Hausawa?
Sun buɗe rawuya sun yi hasbunallahu 500,000.
Rawuyar Ashabul Kahfi Hausawa sun yi hasbunallahu dubu ba ta kayi ba, ba ta kayi ba. Hausawar ba ta kayi maƙotanmu ne nan sama suke. Ko? Eh, to sun yi hasbunallahu 500,000. Allah ka amsa. To Allah ta'ala ka kafa rawuyar su ta Riyadul Janna, kai mata albarka. Na'am.
Ranar Juma'a akwai saƙon gaisuwa daga Idris Ado Gombe.
Idris Ado Gombe ya zo ba a gaisa ran Juma'a daga cikin waɗanda ba a samu gaisa da su ba, na ce a karanta mun sunayensu yau. Allah ka ba shi ladan ziyara.
Ya ce yana neman addu'ar malam Allah kawo ƙarshen yajin aikin makarantun jami'o'i.
To muna roƙon Allah, har yanzu yajin aikin ba dina ba, Allah ka kawo ƙarshen sa, Allah ka kawo yayiwa.
Saƙon gaisuwa daga Muhammadu Bana Gombe.
Muhammadu Bana Gombe. To ina amsawa, Allah ya ba da lada.
Allah ka raya Abdul Jabbar Nura Maradi, kai masa albarka, kai mana baki ɗaya.
Malam Umar Abdullahi na Kuka yana gaida malam da saƙon gaisuwar mutanen Yamai.
Ina amsa gaisuwar Malam Nura Umar Abdullahi na Kuka Yamai da shi da jama'arsa.
Malam Umar. Sai Nujaba'ul Kafi Kwanariya Katsina sun yi hasbunallahu miliyan.
Kwanariya Nujaba'ul Kafi Kwanariya ta Nijar Ta Katsina sun yi hasbunallahu
Ta Katsina. miliyan 1 tare da azumtar tare da azumtar wuni guda.
miliyan 1 Da azumi yini guda suka yi duk da niyyar Allah ya kare Ashabul Kahfi, ya kawo mata ɗauki da mu da su baki ɗaya. Na'am.
Zawiyar Qadiriyya Riyadul Janna Maradi sun yi hasbunallahu 1,111,000.
Rawiyar Ƙadiriya Jannatiya Maraɗi su ma sun yi hasbunallahu 1,100,111,100. Sirrin wuturi kenan. To Allah ka amsa. Na'am.
Halkar unguwar Gaya sun yi hasbunallahu 407,000.
Halkar Riyadul Janna ta unguwar Gaya sun yi hasbunallahu 407,000, 407,000. Allah ka amsa.
Shamsuddin ya wuri ya yi hasbunallahu 70,000.
Allah ka amsa hasbunallahu ta Shamsuddini wadda yi ta 70,000 hadiya ga wannan tafiya tamu.
Madrasatul Madinatul Ahbab Na'ibawa.
Madarasatu Madinatil Ahbab, sai an cire alif da lamun farko. Al-mudafu la yu'arrafu.
Madrasatu Madinatul Ahbab.
Na'am. To me Madarasatu Madinatil Ahbab suka yi? Sun yi hasbunallah wa ni'mal wakil 63,300. Allah ka amsa. Sun ya sun kafa uku. Allah ka amsa.
An samu karuwa wajen Alhaji Ahmadu Soja ke ya sa Amirul Wara.
Allah ka raya Abdul Jabbar Ahmad Kebbi, kai masa albarka.
Zawiyar Qadiriyya Riyadul Janna Gaya sun yi hasbunallahu.
Na'am.
Sanusi Shishi yana neman addu'a da ɗanyarsa za a yi masa aiki.
Allah ta'ala ka ba da sa'ar aiki da za a yi wa ɗanyar Mallam Sunusi Shishi, ka ba shi lafiya, ka ba mu baki ɗaya.
Na'am, sai zawiyar Kurna ƙarƙashin Alhaji Nura Kurna sun yi hasbunallahu 220,000.
Rawiyar Ƙadiriya Jannatiya Kurna ɓangaren Alhaji Nura sun yi hasbunallahu 220,000. Kuma na ji an faɗi na fasiran Juma'a, ba a faɗi wurin ba, sun kawo 30,000 da wani abu. Allah ya karɓa.
Yusuf yayan Abdulhamid yana neman addu'a, barayi sun shigar masa gida.
Allah ta'ala ka saukar da ludufi bisa tsautsayin da ya faɗa wa Yusuf yayan Abdulhamid, kuma Allah ka kiyaye gaba daga irin wannan tsautsayi. Masu yin wannan ta'addanci a cikin al'umma, Allah ka shirye su, kuma Allah ka tsare mu daga sharrin ɓata gari. Wannan abu yawa yake kullum, al'amura da sai addu'a kawai. Dama da aka ce zaɓen nan ya zo kuma shi kenan, an dinga kashi-kashi, ana yanke saiwoyi da jijiyoyi da sassa, ana tona kaburbura, ana al'amura diddan duniya. Wa ka tona kabari, ka sa an yanko wani abu na jikin mamaci don ka samu duniya, kuma za a mai da kai nan a sa ka kai ma. Ba ka tunanin kai ma a yanko naka? Allah kai ma sura.
Akwai da'iyar lahi na garin Yawuri, Shamsuddin.
Da'i Allah Shamsuddin ya wuri.
Yanzu ya turo mahaifinsa Allah ya masa rasuwa.
Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Allah ka ji kansa, Allah ka ji kansa, Allah kai masa gafara, kai masa rahma, kai mana baki da. Mujamma Ashabul Kahfi war Raqim Kaduna sun kawo ziyara ƙarƙashin Alaramma Malam Awwalu Chairman. Marhaba da Kadiriya Riyadul Janna Kaduna da chairman ɗinta da membobi na Ashabul Kahfi, muna muku marhaba, sannan ku da zuwa. Malam Bukhari, marhaba, an zo lafiya.
Sai tare da hasbunallahu miliyan 1 da
Wannan Wannan cibiya ta Ashabul Kahfi war Raqimi Kaduna sun yi hasbunallahu 1,064,000. Allah ka karɓa, Allah ka amsa.
Sai na fahar su naira 50,000.
Masha Allah, sun haɗu.
A ba malam 10,000, a sa 40,000 a asusun katama.
Ashabul Kahfi Kaduna bayan wannan juhurman adadi na hasbunallahu da suka yi, sun haɗu da kuma nafa mai nauyi ta 50,000 don hatama. Ubangiji ya karɓi ta, ya sa a cikin diwanin masana, ya ninka lada inda allura ta fita ya mai da Uhudu na arziki da alkhairi.
Sai Malam Hassan Bara'u an yi masa aiki, yana asibiti yana bara.
Allah ka ba wa Malam Hassan Bara'u lafiya, ka tashi ka faɗarsa, kamar yadda cutarsa ka fara.
Sannan sun kawo malam rijista da suka yi wa Mujammau Ashabul Kahfi.
Masha Allah, a ci gaba na shawarwarin da aka yi a zamanmu na abin nan jama'a na mitin ɗin ƙasa. An yi shawara, an ji an ba da shawarar dukkan rassa na Ashabul Kahfi ya kamata su yi rijista tun da daga ƙaramar hukuma zuwa jiha ya zama kowa yana da ita a inda yake, saboda bin doka da oda da kaucewa kutsuri tsoma ta masu taɗiya. To gashi yanzu sun amsa kiran, sun maji sun zo da kwafi na ita wannan cibiya ta Ashabul Kahfi Kaduna da suka yi wa rijista, ga rijistar sun kawo. To dukan rassanmu ya kamata su yi saboda zamani. Dirma addahari kaifa ma dar, kakkaba wa makauci kafa ta nan ko ta can, a ce ai an bar ka'ida, ai abu doka ba, ai kaza, aka je aka yi aka aje shi kenan. Eh, mu dai ba wannan ne hadafin mu ba, kira zuwa ga Allah. To duk abin da ya zama larura a yi shi dan a zauna lafiya. Kuma kuna ganin alhamdulillah yadda aka dinga harin Ashabul Kahfi a mata kage, ko da kage ba a samu abin da za a faɗa na muni Ashabul Kahfi, a ce ga sharrinta ko ta'addanci ko wani bakin rahoto, an ta cigiya a yi. To alhamdulillah Allah bai nufa ba, ya sa cikin doka da tsari muke tafiya. Kuma su ma sun sani dama cigiyar wahala suke ai, ya ishe su su san wannan tafiya, su san jagorancinta, ba fitina a ciki, ba son rai, ba ta da zaune tsaye, balle ta'addanci. Abin da ya faru bayan a ‘yan izala sun yi wa kansu abin da ake cewa gaiwa, ci kanki da kanki, a junansu suka kashe junansu suka ɗora mun, ban ji ba ban gani ba, a junansu can aƙida ta zafafa suka kashe junansu, aka ce ni ne, akan cewa ni ne nan manya ne suka ƙirƙirar cewa ni ne. Aka kafa kwamiti, aikinsa kawai ya bi duk wani karatu da ne a tarihin rayuwata, saboda a yadda suke gani na cikin fushin nan ba za a rasa wani abu da a doka za su kama ni da shi ba. To ina jin kun ji shiru zuwa yau dai. To ba su yi shiru ba sai da suka rasa kalma ɗaya, ko da fushi in yi ta ba da niyya ba, ko an ɓatar rai, ko na yi fushi, ko kuskuren zance, shekara 30 yau alalace kenan. In fara tsaya in yi magana a cikin mutane, alalace shekara 30 ka ɗau gajeren zango, amma ba samu ba. To kun ji wani zance. Sannan shi Mala Ibrahim harkar ƙasar ɗin yake, ya ce duk ƙasar ɗin da na yi kwafi 10 suke sa a yi musu, kuma a 200, wanda lokacin kuɗinsa da riba da komai naira 80, ma don an musu a fito musu da komai 200, suka ce duk karatuna za su siye shi a 200 kuma a yi musu kwafi 10, saboda a raba a cikin 10 nan wani in bai kama ba wani zai kama. Aka zauna aikin bi ake a kasa kunne, ana jiran gunda wannan kalbar a dokanci ta nuna zai iya wannan aikin. Suka gama ba su samu ba. To iya kaɗai wannan ya isa. Shi yasa duk wanda kuka suna faɗa da mu da kowane suna ne, Wallahi gaza gani ne da hassada da mummunan manufa ta rai. A wani wanda yake da ta wata tuhuma ta za mu kawo tarzoma ko ta da zaune tsaye ko ɓata tunani, akasi ne. Kai, ina alfahari ba wata firka da aka raini mabiyanta akan ka yadda da waninka yadda kake son ya yadda da kai, ku mutunta juna, ba dole ba tilas, aƙida gamsuwa ce, yadda ce. Duk firaku dukkan su ban cire kowace ba, ba wadda take talli salama da zaman lafiya irin Ashabul Kahfi, ba a yi ta ba, babu ita. Saboda kowa muna jin irin kalmomin da yake yana tashi zai nuna ɓangarensa shine tafiya, zaman ka lafiya ka shiga ɓangarensa, wanda baya yinsa yana cikin matsala, ko ya an yi hasarar haihuwa ma, gagara basa ga riba ga aljanna kusa kusa, ka bi dogon hanya, kowa kiransa kenan. Tafiyan nan ce kaɗai abin da take cewa gaskiya ita ce quality, ƙimarka, gaskiyarka, hujjarka da ƙarfinka. In ka zo da fiye da nawa zan ajiye ɗauna ka, nawan kuma da ya fi naka ban ce dole kai ba, amma ina roƙonka banni na yi ba tsangwama. Shi kenan kalmar. Duk bi tsangwama nan da ake ko ba wanda yake wannan kalmomin sai a nan. Alhamdulillah, kowa zai ce ga hanya ta ita tafi, wanda bai yi ta ba an yi hasarar haihuwa ya zo duniya rakiya, ko ba zancen ba kenan. Ala kalli kenan wani ya ce ma kai kafiri ne in baka shiga ƙungiyarsa ba, jinin ka halal ne, yanka haka haram ne, sallama ka bai halatta amsa ba, in kai sallah bai kamata a bi ba, in kai yanka bai halatta a ci ba, aure ma ya ce ya rabu saboda baka shiga ƙungiyarsa ba. Ta nake yanzu ne kuma yanzu a sama yan boko suke ma haba haba, in an dadumo kuɗi su ake nema, in an nemo kujeru sai ake ɗorawa, in za wani abu ya taso na magana addini su za gani da manyan gemuna sun hana ƙasa zama lafiya, sun dasa gaba da ɓangaranci da zubar jini da ta'addanci. Su suka yi Mai Tatsine a Kano, su suka yi Mai Tatsine a Jimeta, su suke Boko Haram, su suke ISIS, su suke duk wani ta'addanci su ne. Amma da an tashi dankin Allah, su za ka gani a gindin yan boko, su za ka gani gindin yan siyasa, su za ka gani gun sarakuna, su za ka gani gurin ma'aikata, su za ka gani a mayar mutane, kuma kowa ya san yan ta'adda ne. Dan kowa yana jin wa'azinsu, ban mai ɗumi in fasa, rabon kaulasan na zo, ku yan wuta ne, ku mushrikai ne, ba zancen ba kenan. Banda wa uba sharri ga al'umma. A nan na danna wanda yake cewa wai malam kawai idan ya ga fili ya kyau ya masa zai daraja, sai ya shiga cikin filin sai ɗora hannu akai rushe da kuka ce nan kabarin Shehu Barazini, wallahi kabarin Shehu Barazini, ƙarshe sai ya cinye gurin. A wa'azi aka faɗi wannan, na danna shi. Kuma yanzu wannan akabara ya fi ni kima wanda yake wannan magana. Da za a ba shi hannu a yi hoto da shi ana kyalkyalamar dariya an ga ɗan uwa masoyi, ni kuma a bango ba nan na danna ku muku shi. Kuma in ban da wannan ƙaƙƙarfar sautin na Allah na kafi, da abin da za su sauwarta a dinga kallon malam ɗin kenan. To ai ba a duniya ba, a gidan ɗan da ya fi kowa cin arzikin malam ɗin ya gaskata su kan wannan da auren cewa mushiriki ne, mulhidi ne, kafiri ne, bautan matarsa yake. Kuma suwa suka yi poisoning ɗinsa da wannan su ne. Daga nan aka rufe muryarsu. Daga muke cewa ba inda ake ƙin sarkin yaƙi Amirul Jeshi a duk a faɗin Najeriya yau irin a gidan Ƙadiriya. Dukkan Allah ka kasan haka ne. Kuma mu muka sa suke faɗarsa, da yage hotunansa suke su zuba a kwata, kowa ya sani. La sheha illa shehu banza da wofi ta zama sha'ari a kabara a sa hoton malam su yaga su zuba a kwata, ɗayan mutum da sa wasa. Mu muka dawo da kimar muka tsare ta don dole. Satina Allah ta sa yanzu ake buya duka ya duka gumu tai gumu, ake buya a rigarsa har ya zama mutum, har ake magana za a yi masa addu'a shekara, mushrikin mulhidin kafiri. Masu ci masa sharri su ne abokanku, ku a ɓoye a bayyane, a tafi a zaune, a gida a waje, kullum kuna zaune da su haba haba, kuna kashe masa zababbun 'ya'yansa, kuna gina alaƙa da gawurtattun magautansa, kuna da bakin maganar sunansa in ban da fara da rashin kunya. To amma alhamdulillah nan dukan ba ku ji shi ba ma tukuna. Kuma wallahi Wannan jan na gauta yana nan, ko kun gan shi kore, ƙarya ne, rana ce bata da karɓa. Izala inda ta huda sai addu'a. To ba haka kai ba. To irin waɗannan fa su ne suka zama mutane. Ta malam ya wuce ga fili zai daraja, sai shiga rushe da ihu ya ce kabarin Shehu Barazu ne. To fa bala'i ya zo, da wasa da wasa za a yi targima sai ya ƙwace gu. Na kusa muku a nan ko ban samu? Me matsayinsa yanzu a gunsu? Aboki. Aminin ma uban ɗaki, dan mu mun ga yadda suke ba shi hannu biyu suna rungumar hannun suna far'a, yana hararsu da hannu ɗaya, su a ƙasƙance shi abuwayi. Haka muka gani, da haka mu uban ɗaki muka gani da yaransa. Magana ma ta wuce maganar amini da amini. Ku duba hoton ku kalla, za ku gaisawa ce ta ƙasƙantaccen da dabararsa ta ƙare da buwayayyen da yake yin alfarma. Na ma arzikin da ƙazantar hannun ka taɓa wannan tsatsarka hannun na. Ku gaida ku gani. Haka mu mun gode Allah, mu kuma da gode masa. Ba dabara mu bace ta ba mu, Allah ne. Allah maka man amta alaina fazid. Da haka wannan rijista na murna da yinta, kuma duk inda rassa suke na ƙananan hukumomi na jihohi su yi dan kaucewa irin wannan. Mu ƙungiya ce ko in ce cibiya ce da aka gina ta bisa doka da oda, ba ma tsoron komai fa tare da haka. Muna biyayya ne dan saboda kaucewa sunkuru, a ba dan muna tsoron wani abu. Kar wannan kalmomin kuma za a dinga zaton za a mana muzurai, a mai da mu gidadawa, a raina mana hankali. A dan wani lokacin shi da jami'in tsaro da dan boko kuma ka fiye kwantar da kai, to kuma fatsiya ce za ta biyo ba, duk shararsa kuma kanka zai juyi. Dan haka gwamman mu gaya musu muna bin dokokin nan ba dan muna tsoron ku ba, dan mun fuskanci burin ku mai kuskure, mu yi ɗaya ku ce goma muka yi, muke toshe kafa. Amma fa in muka ga za a raina hankalinmu, billahi al'azimu ko na san bisan ba za su yi abin da za mu ba. Zaman ka lafiya ka kake ta aƙidar mu, kuma ko a dokar ƙasa ba a hana ka kare kanka ba. Abin da doka ta hana ka zama mai takalar fitina, amma kare kai wannan ba sai da makami ba. Ba mu da ko tsinken sakaci na makami, amma wallahi duk wanda yake zaton zai keta mu ya gwada, zai nadama kan wannan. Domin an yi a baya, kuma ya wajaba dole mu ta jan kunni, ya kamata a kiyaye yin haka. Ba mu shiga harkar kowa ba, muna lamarin mu a wurin mu, iya abin da doka ta ba mu ta ƙasa da ta addini da ta al'ada. Wa'azuzzukan mu dukkan su gudunmawa suke bayarwa gun shiryar da al'umma, gun gyatta tunani, gun ɗora mutane kan turba, gun gina ƙasa. Ba mu da wani abu saɓanin wannan da ba na zaune yanzu a gun nan. Irin yanda masu iko da madafun iko a hannu suka yi sha'awar zalunta ta. Da ina da wani abu a ƙasƙunsashe, wallahi da inda duk yake sun tono shi, da kuma sun tono sun gan shi, da ba na nan cikin ko yanzu wani labari ake. Amma ma'anar wannan ba manufarsa mu gidadawa ba ne, ko wasu matsorata ba ne mu. A'a, mun yadda da aƙida za kuma iya fansarta da ranmu in muka ga za a rusa mana ita. Za mu biyayya ga doka da oda gwargwadon iko, amma in abu ya wuce ya zama cin mutunci da rainin hankali, za mu kare kanmu. A matakin farko, maganar da muke muna ta maimaitawa, kowaye a ƙarƙashin kai 'yan sanda gidan Ƙadiriya azzalimi ne. Kowaye, muna maimaita ta, kowaye gida na magada, wasu su kai wa wani jami'an tsaro su jibge su hana wasu amfani da gidan ubansu, wannan bakin zalunci ne. Duk wanda ke ƙarƙashin wannan aje 'yan sandan a kabar Allah ka wulaƙanta shi. Shi idan kun jibge 'yan sanda suna bin sa ta'addanci ya dole a bi shi da tsaro. Mu da ba mu yi ba, ni kadai na ke yawo na. In rigima ce da daga da gumurzu, shi ya san bai da ɗaya bisa ɗarin gayyar magautan dubu na magautan da ke kewaye da ni, shi ya san ɗaya bisa dubunsu bai da su. Amma yanzu daga bangon, daga Kabuga zan bulla har Hotoro a kafa ni kadai, ko dare ko rana. Kuma duk wanda yake a gari yana tsintata, saboda ban zubar da jinin kowa na tsoron kowa.
Na'am, in kun bi shi da jami'an tsaro mun san ta'addanci yayi, kuke bin sa da wannan dan tsoron yana ga abin da ya za a yi masa. Amma gidan marayu ba ƙaramin zunubi ba ne ku kai jami'an tsaro ku hana magada shiga gidan ubansu. Kowane shege da gidan ubansa ba wanda ya hana shi shiga. Mu rasa dalilin da zai sa wasu tsinannu su zo su jibge mana jami'an tsaro a gidan ubanmu su hana mu shiga. Kowaye a ƙarƙashin wannan, Allah ka tattaro ƙasƙancin duniya da na lahira ka sauke a kansa. Dan ni dai na san wannan guntun ƙarya yake, ba shi ba ne, alfarma aka yi mar, ƙarya yake, shi bai da wannan ƙimar. Amma muna nan ana kwana ana tashi sai yana damar wannan kuskuren da yake aikata. Gida na magada ne, in za ka yi bene sau 100 kan 100 yanzu ya shiga hadari, wallahi tallahi sai an sauƙi su ɗaya bayan ɗaya an raba wa magada gidansu. Ɗani ɗaya daga farkon gidan zuwa ƙarshe na magada ne, abin da Allah ya bawa kowa ya baka. Dushe gidan duk gina, amma ka sani ka yi illegal. In takarda ma za su yi ma su yi ma, amma Allah ya ara mana numfashi, wallahi tallahi billahi sai an tsaga gidan nan yadda Allah ya raba an ba kowa kasansa. Ban ce ga rana ba ga wata, amma Allah da a numfashinmu da ranmu za a yi, sai an raba shi yadda Allah ya raba kowane gida. Kowa ya ƙarƙashin wannan sai mun Allah sai ya kaskanta shi ya turmuza hancinsa, kuma ba ma fatan kowa ya ƙarƙashin wannan zaluncin ya mutu, ba ma sa Allah ya rufa mar asiri ya mutu. A gabansa muke son ayi, a gabansa muke son ayi. Azzalaman banza, azzalaman wufai, yan ta'adda kawai. Ba tafiya da take kira ga zaman lafiya, take ba da gudunmawa gun zaman lafiya, take shiryar da al'umma zuwa tunani. Ya kamata gwamnati ta dafa mata, duk mai kishin ƙasa ya haɗa kai da ita irin wannan tafiyar. Kullum amma tunaninsu yana wani gun, sai ɗan ta'addan da ya gawurce tarwatsa gidan ubansa shine mutum a gurinsu. Alheri ɗaya ba za su ce gashi da yake ƙasar ko yake jawo mata ba, babu. To ba ma a ƙasance ba, a kujerar da mutum yake kai. Abu ya lalace kamar da shagube nan muka zo da ku da nuna wa mutane su gane shirman banzan da masu bi suke bi, ake ta hankoran malanta malanta. Na kabalu da sadalin na ce na ban maka ita. Zuwa yau kuna ga inda ta zama tabu. Iyakar ribar da ta fita ƙarƙashin wannan shine sunna makaruhiya. Iyaka kenan. To duk mas'alar da ka sani abin da zaka ji kenan ƙarƙashin ta. Iyakar abin da na matsa tsitsi din abin da ya fita sunna makaruhiya. To ilimi suke dafa waɗannan? Yanzu wannan akwai magana ilimi a nan? Akwai abin da zaka nuna na ilimi? Daga cewa sakin hannun da kake tabbatar mun da shi, ni abin da nake yi ba na riƙe hannu saboda sunna ce tabbatacciya da ba na musunta, amma sunna ce makaruhiya, shi yasa nake sakin hannu. Shikenan fa iya abin da aka san. Dam ya haka kuma zan ƙara, akwai ƙari, akwai ƙari. Yanzu ƙarin zuwa yau har a busa ƙau kuma ba za ku ji ƙarin ba har a busa ƙau. To yanzu ilimi ake dafa wannan, dan ilimi ne? Mafi tsadar aiki addini sallah. Na ce tsayar da sallar da kake ban hujjarta. A matsala sama da 1000 da aka yi tahariri kana bacci. Ga ɗaya nan da aka faɗo ana ta yi cau cau na ce na ban mayi. Me ya fito? Kaga ba ilimi ake hidimta. In zaman lafiya ne ba da samfur a gidan babansa, yadda mai martaba sarkin Kano Ado Bayero Allah ji kansa ya faɗa. A bainal mala'i muna da kasa. Ya kama suna shekara 50 bai taɓa yi wani aka ba. Ya shaidi mutum da fitina da ruguza gidan ubansa da tarwatsa zumunci. A dattako nasa, a haƙuri nasa, shekara 50 muna da kasa ɗin a hannun kowa. Ya tashi saboda shi kansa ya gwada ya daidaita, aka nuna bai isa ba. Ya kama suna ya ce amma wane baka kyauta ba. To in zaman lafiya ya sa kuka ja shi, ya nuna samfura gidan mahaifinsa. Wannan hayaniyar da ake, akwai lislama da tunani da hankali mutum zai haɗa wannan a gidan babansa. Danginka, ‘yan uwanka ka tarwatsa su, kana neman ransu, magautan ubanka ka jawo su, ka yayyada kanka da su, ka kewaye shi da su. ‘Ya'yanka suna buɗe baki suna kafirta ubanka, babu ko a jikinka, kana da ɗaɗɗaga su, kana cicciɓa su, kai ne da su can a da alkyabba can, raɓe-raɓe ka ja su can, hayayaya ka ja su can. Burinka ya za su zama su ne mutane suna kafirta ubanka. Me kake dafawa? Me suke dafawa? A fili yake.
Su da ba ce zaman lafiya suke dafa ba, dan ga samfur na fitina da ba a taba ganin irin ta ba. Ba kuma za su ce ilimi suke dafa ba, ga samfur na kwanan nan. Su nema su saurara. Magana ilimi sun san babu ita. To me ya rage? Zalunci ne kawai. Allah kuma ba zai bari ba, kuma baya barin mun gode mai, dan mu muna gani irin yadda yake shari'ar ta hikima, muna kuma fahimtar ta, kuma muna nutsuwa. Allah yana shari'ar ne ta hikima. Inna akhazahu alimun shadid. Inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhazahu lam yuflitu. Irin wannan rukun dankar gwani ita ce Allah yake masa a hankali. Allah mun gode ma. Kowa ya tafi je bi doka da oda inda yake, a je a yi rijista, a bi ka'ida, amma a tsaya kan aƙida ba tsoro, a yi kira wanda duk zai maka muzurai ɗau matakin doka da oda kansa. Ƙasar Najeriya ta yadda kowa ya aƙidarsa in dai ba zai ci shiga haƙƙin wani ba. Mu kuma ba ma yi mana ma ake muna kau da kai. To ku fita daga wannan dan ka samu hujja su farmaku. Abu doka, abu oda, amma ai kishin aƙida. Duk wannan abubuwa da ake bayan ma rijista inda wani abu ma aje a yi. Mutanen Kaduna kun kyauta, kuma da yawa ma sun yi sun kakkawo mu. Na keɓanci Kaduna da ambata saboda tasu ta zo min ne a yanzu ina cikin karatu, amma da yawa sun yi tunda na yi kira cewa kowa ya tafi je bi doka da oda inda yake, kai kira ga aƙidarka. Sadda duk aka keta ka a halin kana tsare da doka da oda, kakka raga wa mutum kowaye, saboda idan ka raga zai matsa gaba, wata ran sai ya zo ya ce ba za ka yi aƙidar ba. To kuma wannan ya zama ba zaman lafiya ba, ya zama lusaranci. Sadda zai zama da ba za a yadda ba ka nemi lahirarka ba, abu ya zama lusaranci. A'a, abinda muke hanawa, kar ka fita daga layi, kakkai abinda za a ce a sha, kakkai abinda a doka za a ce ba ka da gaskiya. In ka tsara wannan, wallahi duk rigimar da ta taso za mu shiga. Ma'ana kana da gaskiya, mu kuma akan gaskiyar mu fa ba ma tsoron wani ɗa. Abinda muke tsoro ya zama ba mu da gaskiya, to mun fi kowa tsoron wannan. Amma muna da gaskiya, to billahi allazi la ilaha illa ko ifritu min aljinn. Allah mun gode maka. A'udhu billahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a muna cikin karatu, Allah ya kawo mana ziyara daga Jibiya. To marhaba da muqaddam, lale marhaba, an zo lafiya muqaddam, marhaba. Na'am. Jama'ar Jibiya sun zawiyar Kadiriya ta Jibiya sun yi yala ɗifu 111,000 ga 111 shine da 111 adadin wutiri. To Allah ya karɓa. Masha Allah, ga kuma wani nan nauyin adadi na nafaha bayan adadi na ya ladifu sun kawo 50,000 gudunmuwarsu ta khatima. Yanzu dan Allah ko wannan ba a saurara a Ashabul Kahfi dan sama. Kungiya mai ƙarfi irin wannan babu wata, ba ta da wani haƙƙi a daula ko a gwamnati ko a asusun gwamnati, ta yadda ta yanki jikinta, mabiyanta suke dukan jikinsu da ɗanyen kara, naira 10, naira 100, 1,000, 2, 3, 4, har bukatar mu duk girmanta da haka muke yi. Manzo masallacin mu, mu ne ƙungiya mafi rauni a abin duniya a manyan kungiyoyi. Ashabul Kahfi ita ce mafi rauni a abin duniya, ita ce kuma tafi kowace kishin kai da haƙura da talaucinta. Masallacinmu nan da muka saba mu taɓa aje asusu ba, mun nemi wani ya kawo ɗaukin kwabansa. Ashabul Kahfi ko mun yi, kowa zai yi, zai gangamin lancin lancin, mun yi lancin. Sadda na je ba mu kai haka ba wanda muka sa foundation. Ana cewa ana dariya, masallacin juma'a zai gina da waɗannan ka duk da ke kuna suka zo, wai zai gina masallacin juma'a, ko abin hawan kirki babu agun. Aka ma waɗanda suka zo yan gaza gani suka dinga mana dariya. Ba mu kai haka ba. Radda muka sa harsashin aikin ba mu kira kowa mun ce kawo ɗauki ba, sai Allah muka kira. Kuma cikin ikon Allah ba masallacin da ya sauri aka gama shi kankanin lokaci a duk ƙungiyoyin da muka sani. Akwai wanda tare da ƙarfin gwamnatin jiha tare da shi, gwamnatin tarayya tare da shi, 'yan siyasa tare da shi, kulle-kulle da kaidi tare da shi, Yau shekara an shiga ta tara, har yanzu bai gama nasa ba. Ga kuma kuɗin ana ta siyan kadarori. To amma alhamdulillah mu kuma fa ba a shekara ba muka buɗe shi. Yanzu ko wannan ba a duba ba a sa mana lafiya? Ba ca muka yi ba ma buƙata ba, amma dai mu ba ma wulaƙanta kai gun nema. Ba ma kaskanta kai mu je mu tozarta kanmu mu yi maula mu ce ga mu ga mu ga mu. Wanda ya kawo muna murna. Yanzu juma'an nan akwai ɗan siyasa ɗan takarar da ya kawo injin lasifika, ni da kaina na kama sunansa na mai godiya, muka karɓi injin nan, kuma ana Nana shirin haɗawa ya ci gaba da samun kamasho. Amma dai me ba mai tozartawa, ba mu kaskanta kanmu, mu kaskanta addininmu saboda duniya ba. Wanda ya ga zai a cikin girma da mutunci muna munna, kuma mun fi kowa iya godiya, don mu ba ma ciki goge baki, ba mu za mu yi masallaci mu je mu sai kadara, ko mu je muna neman gurin ɓoyo mu sai sif ƙato. Akwai wanda sif wajen uku aka ce ya siya yanzu na ɓoyon dala, kuma duk dalan nan ta ƙarairayi ce cewa za a yi kaza, za a yi kaza. Allah kuma ya rubuta yana lissafi, an je kuma an sai sif an dankare ta, an sai kadara, an sai kadara, sai da ga sif ake ya cika a kuma siyo wani, ya cika a kuma siyo wani. Sif sif na dala. Akwai malamin da sif sif yake da shi na dala. Allah mun gode maka da baka kaskanta mu haka ba. Allah kakkai mana wannan kaskancin saboda girma ake, kakkai mana wannan tozartawa. Wannan abu ya ban sha'awa. Yanzu gashi muqaddam, in ka bibiya za ka samu a mota haya ma ya zo, amma gashi ya kunzo kuɗin da za sai mai lafiyayyen mashin, da shi da almajiransa kwabo da ɗari suka kawo don me? Saboda kishi. Ga Kaduna kamar haɗin baki 50,000 daga almajirai ne su ma duka, su ma haka sai kishi da imani. Yanzu ga 100,000, kuma jiya ma haka, wannan su kawo, wannan su kawo, wannan su kawo, wannan duk wanda ka kawo ɗin nan kalla suka ga yana buƙatar abin, amma imani yasa ya cire ya bayar. Ashabul Kahfi kawai ake wannan. In mai ƙarfi ya kawo tana murna, amma wannan alhamdulillah. To ai dama ai duk wanda ya kona rumbunsa wai ya san inda toka take tsada ne. Ai su masu kada sun san in sun kawo din wani gun ake da shi ba za su kawo ba. Alhamdulillah, a yaba wa masu kawo, a yaba wanda ake kawo. Allah mun gode maka. Allah ka ban mu mu ci gaba da tafiya haka da ƙarfin imaninmu. Yanzu ku duba yaron da ya zo daga Zaria a keke dan ya kawo naira 1,500. Ya ɗauko keke daga Zaria ran Juma'a ya taho dan ya zo ya kawo na faharsa naira 1,500, ya ce ga ta a shigar a cikin hidimar hatima. Ya zuwa Allahu dubunnai. Ya ɗauko keke kuma da nairarsa 1,500 a aljihu, ya ɗauko keke tun daga Zaria ya zo. Ya sunansa ne yaran nan? Zayyan. Allah ka zayyana shi da imani duniya da lahira, da wadatar duniya da lahira, mu ma haka tare. Kuma ya washe gari ya asubanci ya koma. A ranar ni na ta cigiyar na ce ina mai nake can nan babu shi. Ashe ya tafi ba a ranar shi. Ina neman sa ko hoto mu yi shi miskini, ko wannan hoton da ake zuwa ai da ni bai ba. Yadda ya zo ya bar kawai juya tafiyarsa. Da daddare ta cigiyarsa babu shi, ashe a ranar ya juya. Eh, Allahu akbar. Muhammad Sani ya ce da daddare an tashi yake ce mai bawan Allah zo mu je gidanmu ka kwana amma masauki, ya ce ai juya zan yi, a daren ya juya. To wallahi ko ɗazu sai da na cigiyarsa. Ko ɗazu na cigiyarsa. To yanzu irin wannan tafiya dan Allah da Annabi idan baka dafa mata baka yaƙe ta. Allah zai bar wanda ya yaƙi tafiyan nan da taimaka me. Tana kullawa, tana faɗuwa, tana tashi, ta iya talaucinta, ta haɗiye shi, tana abin da masu da akwai ɗin ma ba sa yi. Yanzu wanda ya zo ga wannan masallacin namu waye ba shi yasa suke cewa daloli ake kawo mun daga ƙasashen wani. To yanzu duk wannan inda ake kawo dalolin ma ba haka sun fidda su sun kashe wa masallacin. Haka je ka gani masallaci ya zama kamar a New York ko a Los Angeles, ba ma a magana gabas ta tsakiya.
Kyalkyali kawai yake na tiles da 100, 1000, 2000, 3, 4, da har naira 50, har naira 10. Akwai wanda na ga naira 10 ya sako a cikin account na Ashabul Kahfi, na jinjina mai, don wannan zai iya sa miliyan 10 da yana da ita. Wannan goman da ya bayar baka san da yadda ya kullata ba, baka san yadda yake buƙatar ta ba, a san da ya san. Ta yi ma account ɗin wani ya roƙa ya bayar aka samai, bai da account ɗin shi. Dan Allah dan annabi, in ba a dafa wannan tafiyar ba a yaƙe ta. Yanzu duk wanda ya yaƙi wannan tafiyar waye yaƙa? Allah. Wallahi duk mai yaƙar tafiyar nan Allah ya yaƙa. Da haka muka zama nake cewa da masu sha'awar kawo mana hari, ku tausaya kanku. Wannan tafiyar da kuke gani kamar daddawa ce a tarko, tsautsayin bera. Eh, tsautsayi in baka dafa mata ba, dan Allah kuma gefe ba ta harkarta. Jama'a, kun kiyaye adadin da nake faɗa wanda duk muke ba daidai ba a waɗanda Allah ya ɗora wa haƙƙin ɗa'a kanmu tsakaninmu da su, ya taimake mu ya mana aikin arziki, ya gaya mana laifin da muke mai dan mu dina mu gyara. Kun san adadi? An taɓa samun tun daga sadda nake shelan nan, dan Allah manyan gari, dan Allah jagorori, dan Allah shugabanni, wannan takurar da kuka yi mana ta yawa, ku dubi idan mu, ku yi mana arziki, ku taimaka ku ga mana me muke muku ba daidai ba, mu daina. An samu zuwa yi wanda ya ce ga abin da kuke da akwai za su shiru, ko su ba su faɗa mana ba dan ba mu isa ba, suna da 'yan jagaliya, ko gidan rediyo sa sa aji, tunda suna tura a zagi ko na kare da doki, sa ce Ashabul Kahfi take kalubalantar mu, a tura jagaliya su je su faɗa mana. An taɓa yi? Allah zai bar wannan? Ku ta gasa mu, ku ta kunna mana wuta, me muka yi muku? Babu. Ku ja magautan mu, ku ta gina su, ku ta gina su, me suka yi na cancanta a gina? Babu. Sai in an tashi samun barayin ƙasa ma sunansu ya fito a lissafin sahun farko na barayi da sunansu a ciki. Ɓarawo sunansa ɓarawo, ko da naɗin malanta kansa ɓarawo ne, amma a lissafin ɓarayi da sunansu a ciki, kun gani kun sani, maciya amana ƙasa da dukiyar al'umma. Kuma abin da aka ce za su, suka ce za su yin basi ba, kuma amma su ne mutane. Ya Allah zai bari? Shi sa dole masu siyasa su ta faɗuwa. Duk wanda ya samu dama irin wannan dole ya faɗi, ko ba haka ba ne? Mu da muka dafa musu ba su da ko kwabo ko godiya sun mana, amma barayin nan su suka koma ja, ko ba haka kai ba? To da haka dai mu kiran mu har kullun cewa ba mu ce a dafa mana ba, amma muna roƙon arzikin abin mu mu ci gaba da kukkulla wannan, muna tafiya cikin raunin nan a haka a haka a hankali har Allah ya fidda ya banyan mu fari. Kuma muna da maimaitawa yadda na saba kira, gani na daɗa yi, duk wani babba da yake da shakawa game da ni ko game da tafiyata ko game da mabiyana ko masoyana, dan duk biyun akwai mabiya wanda sun shigo daga, akwai masoya wanda a kaina za su yi komai amma ba sa cikin dagata, amma masoyana ne kuma yawa ne da su. In aka ci gaba da zalunta ta suka tunzura zai su hargitsa ƙasar gaba ɗayanta. To amma mu ba ma son fitina, ba ma son Allah ya kawo fitina da sunanmu ko ta kan tafiyar nan tamu. Abinda muke cewa da manya, duk wanda yake ganin ana ba daidai bai ce ga kuskure ku gyara. In fa bai mana haka bai sani Allah ba zai bashi ba. Ga laifinku, a ba ku da laifin, jin tsoro ake za ku yi nan gaba, ku faɗa mana me kuka hanga don mu kauce, mu kauce. Ni da iya sani na Allah ya ce, annabi ya ce, malam wani da ya ce bai da hujja, yadda ya faɗa ba haka take ba, maganan nan ga yadda ta zo, ga littafin, ga shafin, ga juz'in, ga lambar, wannan ba zai zama barazana ga ƙasa ba. Iyakar abin da muke kenan a Ashabul Kahfi, taimakon addini ne, taimakon ƙasa ne. Dan inda za a mai da mutane kan nasi sosai, za su koma dole mutanen kirki.
Me ya ta'addanci a musulunci? Bara gurbin nassi da muke yaƙi da shi muna ta fitarwa. Ban ga kuma abin da ya shigar da ma masu mulkin duniya cikin wannan rigima ba. Akwai wani abu da muke Ashabul Kahfi da ya wuce wannan? Abu kazan nan da ake kai ya saba da hakikar abin da yake cikin littattafai, ko abin da yake cikin littattafan nan an ci amana, gagon gashi gashi kuma an je an duba an ga haka yake. Na'am, duk karatun da ran Juma'a nan nake yin hisabin sarar Lahadi, in ba da yanci cikakke, ba ga magauta ba hakku, ba alfahari nake ba. Ban san ba akwai malamin da yake cewa da ɗalibai ku gyara mu, ban sani ba. Abin da yake so kawai kullum su gan shi malamin su wanda ya fi su fahimta, ya fi su ilimi, ya fi su sani. Duk Lahadi sai na zo gunnan na ce kun bi maganan nan, an ce i. In na ji shiru ma ce ya na ji shiru ko ba abu ba ne, sai na ji an amsa, an duba an ce haka take, a ce haka take, in ce togo Juma'a zan ci gaba, inda gyara ku gyara. Haka nake ko ba ka nake ba? Ko yanzu kuma ma gashi in nai na faɗa muku abin da na biya muku ranar Juma'a, al-Imam al-Bukhari afallahu anna wa anhu ya datse da Abid Dasti, ya datse liyat fula fiha summa bala famata. Na kuma faɗi wuraren da suka kawo ta a ciki, na kuma faɗa a duba riwayarsa za a gara kaka ce ba za ta fassaru ba, ba ta fassaruwa sai ka koma riwayar Nasa'i kaga abin da ya datse, shi ma ba za ta fita sosai ba sai ka koma ta Ibn Majah kaga abin da shi ma Nasa'in ya datse, wanda Ibn Majah ya cika su, ba Ibn Majah ba Tirmidhi ya cika su, sai kaga hadisin ya fita. Haka ne an datse saboda kaucewar rikicin da yake tsakaninsa da na Aswaki sun yi karo. Na ce wannan kuma ba daidai ba ne. Su suke gaya mana haɗarin ƙari ko rage hadisi ko sauyawa, kuma ba su ce ban da su ba. Man annabi ya ce man ta gama duk mai hankali na jiya da na yau, malami da jahili, babba da yaro, namiji da mace, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yana cikin Bukhari guri guri. Ban ga dalilin da zai saba wannan hadisin mu bi shi akai ba. An duba ya datse ko ba a duba ba? Inda na ce a duba za a ga sun kawo a ciki, an duba sun cika ko ba a gani ba? In aka duba riwayarsa za a ga ta ma'anar ta buya ko ba a gani ba? Ibnu Hajar da ya gudu daga wasa ya ce a bishi magazi, a magazi aka je zama na ƙirƙirar jumla daga gunsa da Abid Dastiliya tufulafiya, na ce babu ita a kowane littafi. An duba an samu? Akwai ta? Kenan shi ya ƙirƙire ta. To yanzu waye mai gaskiya a cikin nukudan nan? Kullum baka ake duk sati zan ce na ce kaza, na ce kaza, yaya eh haka ne. Wanda na ce ya datse an tare ya datse, wanda na ce ya cika an tare ya cika, wanda na ce ya kirkira an tare ya kirkira. Yanzu ni da nake wa addini wannan gatan ni ne mai laifi, wanda suka ci amana zaka su ne masu daidai. An yi adalci? In ba dafa mun bakan wannan gyace-gyace bai dace a yaƙe ni ba. Uwa uba ban taɓa yi wani dole ba har zuwa yau, kuma har abu ƙaho Allah ya tsare ni da yi wa wani dole kan aƙida ba, ni ba aiko ni akai ba. Fahimta ce, bahasi ne, kuma ina tigiya inda gyara a gyaran, wanda ya ga abin da yake ba daidai ba ya faɗa. Ba maganan maja, ba ta da wani amfani. Maja me za ta yi? Za ta ƙirƙiri nasi? Abin da na ce babu maja za ta kawo shi? Abin da na ce akwai maja za ta fidda shi? Abin da na ce an canja maja za ta gyara shi? Ashe ba ta da amfani. Gungu a tafi gidan gwamnati a ce a ɗau mataki, in ya kuma zuwa ba za mu zo ba, ai wannan duk ba ita ce mafita ba. Me ya haɗa gidan gwamnati da maganar ta ce a Bukhari take, ko a Tirmidhi, ko a Nasa'i, ko a Musnad, ko a Ibn Majah, ko Abu Dawud, da me ya kida, me ya haɗa gidan gwamnati da wannan? Ca nake zancen da muke kenan, kuma mun ce musu dole su da kan wannan fahimtar. Ni da abin da nake faɗa a matsayina na wanda Allah ya ɗora wannan aiki, mahaifina ya ɗora mun, ba zan iya ganin abin da yake na cin amana in zo in rufa-rufa ba. Na in na ga cin amana zan zo in ce wannan abin ba daidai yake ba. Haka yake ko ba ka yake? Haka yake ko ba ka yake? Kuma kun taɓa samu na da almundanar maguɗi a cikin gida ma a ɗaki da aka haife ni?
Ca nake akan magana amin bismillahir rahmanir rahim, yan uwana da yawa suka ce ka raina babanmu, ka raina babanmu. An yi ko ba yi ba? Na ce ku yi mun abuwa, a gani na dai ku ba ku fahimci babanmu ba. Shi ya ce ma ja anu akhazna bihi bi na ta siwa biyan ba. Na yi ko na yi rubutu akai ko ban ba? Na faɗa a rubuce na bayan, na ce wannan shine amana abin da yake littafi. Amin bismillahir rahmanir rahim ba ta da asali. Babanmu haka yake, na ce amma shi ya ce a koma kan nasi. Na yi ko ban ba? Duk yakushin da ake mun anai na damu. To aka magana gaskiya ba ɗai ce, ba magana gida waje ake ba, har gida ne. Kuma ina cewa inda abin da ba daidai ba gyara mun, baka gyara mun ba dalilin da zaka mun kagi ko kai maja ko ka tafi gwamnati ka ce a harbe ni. Da aka harbe ni wannan tambayoyin wa zai amsa? Ya za ka yi da wannan rubuce-rubucen da nake yi? Ko kun san yanzu a tariri ina da littafi sama da 20 a ƙar wanda ba a buga ba? Ina da littafi ya kai 20 a ƙasa da ba a buga ba. Ko taƙiƙul muni yanzu za a taririn a buga ta ta kai mujalladi 4. Kuma kuna gani a ina muke? Har yau ba mu gama da arkanu ba. Har yau ba mu gama da arkanul islam ba. To Allah mun gode maka. Na'am, ku gafarce ni jama'a, wannan bayanin babu a littafi, shi yasa an yazo nake yi na littafi ko ba a yi ba wani satin sai yazo sai a yi, amma wannan fa taujihi ne da in ya tafi babu a littafi sai na fito da shi za ku san da shi. Masha Allah, jazakallahu khairan. Na'am.
Wani bawan Allah daga gidan zuwa turo da 1,500.
Wani bawan Allah daga gidan zuwa ba 1,500, Allah ya karɓa.
Su mutanen Jibiya, daga cikinsu akwai wani Malam Ibrahim Jibiya ya yi ya latifu 100,000, Malam Ali Ibrahim.
Malam Ali Ibrahim Jibiya ya latifu 100,000.
Sannan ya ba da 2,000 ya ce
Ya ba da nafa 2,000, Allah kai amsa su. To na gode, Allah ya karɓa.
Sannan kuma suka ce suna roƙon malam sanar dan yan uwansu su duk mazauna Katsina.
To. To.
In an tashi daga karatun hamsiya ranar Juma'a.
To.
Da daddare amma a suna so su haɗu domin su samu
Jama'a rawuyar Jibiya suka ce in sanarwa garuruwa da suke ji suna ta kawo min ziyara daga jihar Katsina. Suna son idan Allah kai mahatma su yi mahaɗa da su cikin ma'adansu san juna, su ƙulla alaƙa ta tafiya tare. Wani abu ne mai kyau, dama kira na kenan, ba kuma ku kaɗai ba, wannan zama kyakkyawan koyi ma ga duk garuruwa. Duk wanda yake jin ana faɗar gari kaza an zo, gari kaza an zo gari, ina ba da shawarar su yi mahaɗa su san junansu, domin haɗuwa gugudan nan Allah ma ya fi ƙarfafa ta. Yadullahi ma'al jama'a. Da haka wannan tunani na mutan Katsina yana da kyau, kuma ina ƙarfafa sa, ina goyon bayansa, ina kuma ba da shela ga dukkan Katsinawa da suka ji wannan karatu cewa su haɗu da ‘'yan uwansu Jibiyawa na Katsina da ma dukkan Katsina ran Juma'a bayan an tashi kamar da suka nema a ma'ad, suna son su haɗu da su su san juna. Kuma ina ba da shawara ma ga dukkan garuruwa, ga Kaduna sun zo, ana samun garuruwa da Kaduna suna zuwa da birane da ƙauyuka, saka su ma su yi mahaɗa da su a khatiman nan. Hikimar aikin haji kenan, al-ma'rifatul amma Ubangiji ya kawwanar jiki wanda zai kawwanar da alamiya, shi aka samar a aikin haji. An fara da zone, unguwa ta yi masallaci a sati da su haɗu kullum sau 5, sati idan ya yi ya zama yanki gaba ɗaya, unguwanni su yi na juma'a duk sati su haɗu su san juna, na unguwa a kullum sau 5, haka ne na yanki a duk sati sau 1. Sai Allah ya ce kuma idan shekara ta yi duk duniya ta haɗu a taru a Arfa, kowa ya san kowa. Akwai sirri babba a gun. To gashi mu ma Allah ya mana yanzu khatama na sassa har masu daga ƙetaren Najeriya, na Kamaru ma sun mun waya suna tafi, na Nijar dama sun saba zuwa, muna sare daga Chadi, muna sare daga Ghana, muna sare daga garuruwa. Cote d'Ivoire ma yanzu sun buɗe da'ira su. Cote d'Ivoire ma wani abin dariya, wani an tare za a zikirin ba sa iya barwa, sai su danna ni a rediyo sai su dinga bi. Na ce to ko da haka za su iya, ni ake dannawa Sai a ta bi a rediyo suke bi sa. To alhamdulillah, abu yana faɗi. Akwai garuruwan da kamar cikin Kamaru aka gayan tarjama ake musu, Fulani ne ba sa jin Hausa, amma kuma haka suke son karatu na, sai su samu Bahaushe da yake jin Fulatanci a kewaye rediyo tana nai, ana tsayarwa, ana fassara, ana matsa har a gama. Daga idan ku kuna ganin mun yi zaman awa 4:30 da ku, to wasu awa 9 suke, kuma ƙasar suke ji su. Sabanin ku da bambanci, akwai ɗaya bakewa ga ni ga ku, ana ɗan abu ai dariya ai kaza, amma su can zaune suke ba ma sai ina faɗa suna jiran ne sai na gama, sun yi zuru zuru, me nake cewa, a danna a kashe, a ce ya ce kaza, ya ce kaza, ce aka ne ya Allahu akbar, a danna ai gaba. Ta kai ga yanzu akwai wanda aka suke karɓar saƙon. To kun ga ashe sai mu gode Allah. Wannan kyakkyawan koyi da mutanen Katsina suka zo da shi, Jibiyawa, to ina goyon bayansa.
Kuma suka ce ɓangaren nasu ba tsaro, suna neman
Lalle kam mun samu labarin wannan fitinar ta Zamfara ta fara shiga cikin Katsina. Allah ka kawo ɗauki, ka kawo yayewa, ka tabbatar mana da zaman lafiya. Wannan al'amari na tsaro, Allah ka yi riko da shi. Mu ba za mu iya tsarewa ba, waɗannan cewa gabanewa ba za su iya tsarewa ba. Allah kai ne babban mai tsaro, ka tsare mu. Wannan hargitsi da tarzoma ta shigo ƙasa, Allah ka yayi ta. Ina ganin ina muka kwana. Wai yau dai ta zama ranar maziyarta. Ina wa Yusuf Baura Jigalali marhabin da ziyara da na faharsa 8,000. Ta kace ko ta da'irar kuce, da'irar ya sunan garin Jiga, sun aiko Malam Yusuf Baura da na fata su ta khatma 8,000, Allah ya karɓa.
Inuwa ya kawo kuɗin mutanen Chadi.
Akwai zawiyar Kadiriya Jannatiya ta kai zai sun aiko da buhun gero da hasbunallah jan 100,000 nawa ce suka yi, ban riƙe ba amma dai da yawa, Allah ya karɓa. Yusuf Inuwa
Ya kawo kuɗin mutanen Chadi.
Ya ka nafa.
16,000.
Mutanen Chadi jama'a sun aiko da nafa ta hannun Malam Yusuf Inuwa naira 16,000.
8,000 ta malam, 8,000.
To sun raba ta biyu tsakanin ni da khatima, Allah ya ba da lada, godiya kuma nake. Na'am. Mala Awwalu ba lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya. Rabban nasi mudhibal basi ishfi anta shafi, la shifa illa shifa'uka shifa la yugadiru saqman wa shfina afina zahiran wa batinan min kulli ma fina. Na'am, ba tashi ba kai ba, karatu ake. Wanda bai da alwala ya je yayi ya dawo, amma karatu kam nan sai magariba zan fita daga nan. Na'am, na'am. Eh jama'a, Alhamis ne za a je unguwar Kwari ko? Jama'a, unguwar Kwari ran Alhamis, Alhamis mai zuwa majalisar Riyadul Janna zai zauna a unguwar Kwari ta Ja'in ne ko Sabon Titi. A sa tuta a dinga jin kwatanci ran Alhamis in Allah yadda, Allah ya nuna mana. Wane ne? Malam Ibrahim ne 1,000, to Allah ya karɓa. Ya abban naku makama a ce na gaishe shi, madalla. Zawiyar Ashahidul Masmum ta Gwani Husaini sun yi hasbunallahu 40,000, Allah ya karɓa, ba da lada. Na'am, muna addu'a ga Abdullahi Suka, makocin Ashabul Kahfi, Allah ya ba shi lafiya. Mai salati wanne? Mai salati Da'ir Qadiriyya Riyadul Janna yayi salati 10,000, Allah ka karɓa. Dala'ilu kenan yayi hasbunallahu, to Allah ya karɓa. Jama'a, na'am, to kai ne Abubakar na Tungan Malam, kace za ka yi hoto ko? To ku yi masa hoto, yana son ya yi tarihi. Ina mai hoto? Kai lawan mai hoto ina yake? To ku yi masa hoto. Na'am, Mala Abdurrahman. Na'am. Jama'a, fa huwa tarihu yukarriru nafs al-hadath. Ga tarihi yana maimaita kansa. Yazkuru Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ma sabaqa dhikruhu min al-maraji.
Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana ambata cikin abin da ya gabata na daga maraji'u sababa tafsilihi li Khadija, tafdilihi li Khadija ala Aisha, sababin fifitawarsa ga Khadija kan Aisha dalla ta tabbata gare su, bi qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da faɗin sa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayansa, qad amanat bi iz kafara biyan nas, ta yi imani da ni, ko haƙiƙa ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce da ni. Wa saddaqatni iz kadzabani an-nas, ta gaskata ni a lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Wa wasatni bi maliha iz haramani an-nas, ta agaza min da dukiyarta a lokacin da mutane suka hana ni. Warraqani Allahu waladaha iz haramani auladan nisa, Allah ya min arziki da ‘ya'ya daga gare ta a lokacin da ya haramta ya hana ni ‘ya'ya daga sauran mata. In banda Mariyatul Qibtiyya ba macen taɓa haihuwa da manzon Allah alayhi salatu wassalamu cikin matansa sai na Khadija. Mana dai ita ce wa dukkan ‘ya'yan manzon Allah maza da mata, in dai ban da sayyiduna Ibrahimul Mu'azzam. Da haka ma ake lissafo waɗannan manaƙibu, ya ce to ina kamar Khadija ita da taimun waɗannan ranaku, yake gayawa Aisha. Walakin ibn Taymiya bi fadli ma yatabattau bi min as-salahiyat, sai dai Ibn Taymiya yana da wasu damammaki, lam yara ba'san an yu'alija ma qalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa yukadzibahu, da suka sa bai ga wannan damammaki nasa suka bashi ikon, suka bashi damar ya iya ƙaryata manzan Allah, ya iya magantar manzan Allah. Wai kulu ka bai kulu niddu li niddihi, ya maiwa da annabi martanin wannan amsa da ya ba wa uwan muminai Aisha kan lamarin uwar muminai Khadijatul Kubra, yake ƙaryatawa mutum da mutum, yake maiwa da annabi martani, yake cewa kalla, yana cewa ko kaɗan, mana na abu da ka faɗa ba daidai ka faɗa ba. Qad intafa'atil ummatu bi Aisha fi tabligil ilmi was sunna bi khilafi Khadija. Al'umma fa ta amfanu da Aisha wajen iyar da ilimi da sunna. Ka duba wani tafri'i mara ma'ana, ilimi da sunna, to wato sunna daban ilimi daban, sha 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 soko. Bi khilafi Khadija, sabanin Khadija. Wa tafarraqa hammuha fi abali mutanawwi'a min khidmati al-umma bi khilafi Khadija. Himmar Aisha ta bambantu, ta rarrabu a cikin nau'o'in hidimomin al'umma sabanin Khadija. Fa inna lam tuballigh lil ummati shay'an min dalika, Khadija bata iyarwa da al'umma komai ba na daga ilimi da sunna da sauran hidimomi mabambanta. Sai ka tambaye shi me hidimomi mabambanta, duk wannan ana ce masa me istikthar, tara tarkace dan a ɗauka kai mai kaya ne. Tana da nau'o'in hidimomi, sai ka faɗi me nau'o'in hidimomi da Nana Khadijan ba ta da su. Ta yada ilimi, ta yada sunna. To me sunna, me ilimi? Tana da nau'in hidimomi, waɗannan mana waɗannan nau'in hidimomin ne. Waqtasarat hidmatuha alayka wahdaka, ita ko Khadija hidimarta ta takaita kanka ne kai kadai, haka yi faɗa. Fa idza kanat allati jama'at hammaha alayka wa nafa'atka bi mufradika khairan indaka, idan wannan da ta tattara himmata kanka ta amfanar da kai kai kadai ta zama gunka ita ce mafi alkhairi, fallati tafarraqa hamwa fi khidmatina wa amma naf'uha aljami'a khairun indana nahnu. To muna ce maka ka sani wannan da ta rarraba himmominta cikin hidimarmu ta kuma game mu da amfaninta, amfaninta ya game kowa, to ita ce mafi alkhairi mu a gunmu. Kai Khadija a gunka tafi, amma mu a gunmu Aisha tafi. Haka yi gaya manzon Allah. Yanzu wannan shi yake raddi, To kun ji daga inda fada ya zama nawa ne. In fada zai da yan shi'a wannan tsakaninsa da su, amma fada da manzon Allah ake, da aka fada ni wannan nawa ne. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haza awwalan, na ɗaya kenan. Wasaniyan, na biyu, rawa ibn Mirdawai bi isnadin sahihin. Ibn Mirdawai ya rawaita da isnadi ingantacce kamar da Ibn Kasir Taimawi ya faɗa cikin Nawasibu a Albidaya juz'i na 4 shafi 175 daga Ibn Iyas annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, ya ce annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, kamula minar rijali kasirun, daga maza akwai mutane da yawa da suka kammala, suka zama kamilai, suka cika. Walam yakmul minan nisa illa salasun, amma daga mata ba waɗanda suka yi matsayin cika sai uku. Maryamu bintu Imran, ta ɗaya Maryam ‘yar Imran babar Annabi Isa, wa Asiya tumra'atu Fir'aun, ta biyu Asiya ba ta Fir'aun, wa Khadijatu bintu Khuwailid, ta uku na Khadijatu ‘yar Khuwailid al-Kubra. Al hadisa, karanta hadisi zuwa ƙarshe. Wa inda al-Bukhari, ya zo gun Bukhari 3432, ya maimaitu 3815, ya zo gun Muslim 2430, ya zo gun Tirmidhi 3887, bi lafzi khairi nisa'iha Maryam bintu Imran, mafi alkhairin matan aljanna Maryam ɗan Imran, wa khairu nisa'iha Khadijatu bintu Khuwailid, mafi alkhairin matan aljanna Khadija ‘yar Khuwailidu. Wa inda Ahmad, ya zo gun Ahmad dan Hanbali bi taqdimi Khadija ala Maryam, a gunsa ya kaddamar da ambatan na Khadija kan na Maryam. Wa inda Nasa'i, ya zo gun Nasa'i juz'i na 7 shafi na 101, akmalu nisa'i ahli aljanna, mafi cikar matan aljanna, ta farkon su Khadija, ta biyu Fadima, ta uku Maryam, ta huɗu Asiya. Wa inda Ahmad, ya zo gun Ahmad dan Hanbali juz'i na 1 Musnad shafi 316, kamar da ya zo a Mustadrak na Hakim juz'i na 3 shafi 185 da lafazin afdalul nisa'i ahlil janna, mafifitan matan aljanna Khadijatu yar Khuwailid, Fadimatu yar Rasulullah, Maryam yar Imran, Asiyatu yar Muzahim. Ya zo a Kanzul Ummal hadisi na 4552 da lafazin khairu nisa'i dunya wal akhirah, mafi alkhairin matan duniya da lahira Khadijatu yar Khuwailid, Fadimatu yar Rasulullah, Maryam yar Imran, Asiyatu yar Muzahim. Wa ghairu dhalika fi kutubin kathiratin bi alfazin mukhtalifatin wal ma'ana wahid. Da wani wannan daga hadisai da suka zo a littattafai masu yawa da lafuza mabambanta, amma ma'ana ɗaya ce. Wa kulluha, dukkan waɗannan hadisai tare da bambantan lafuzansu, fi kamalil um sarihatun fi kamalil ummil kubra dinan wa ilman wa imanan min dunil ummi sughra, sun nassanta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa al-ummul kubra na Khadija ta cika addini, ta cika ilimi, ta cika imani, amma ba a faɗi na Aisha ba. Sabanin hukuncin da Ibn Taymiyyah, shi yana cewa wace ce ta cika? Na Aisha. Annabi yana cewa wace ce ta cika? Na Khadija. Kun ga kenan yanzu muna da magana biyu, ta Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin Allah, da Annabi Ibn Taymiyyah na 'yan salafiya. Haka abin ya zama. A tayin su ba sa tare da wannan hadisin, suna bayan Minhajus Sunna ne kamar da suke kiransa, a gaskiya kuma Minhajul Bid'a. Wannan yasa na kira shi Minhajul Bid'a. Dan Ibn Taymiyyah tataccen dan bid'a ne, lamba farko kuma lamba ƙarshe. Sai dai Allah ka kare mu. Al'amru allazi ankarahu bal kadzabahu Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya musa kai ma ya ƙaryata biduni adna mubalatin, ba tare da koda ya sha kulawa ba, bai kula da haka ba. Bi qawli sarih al-mutaqaddim, cikin lafazinsa da yayi wanda ya faɗa ƙarara a abin da ya gabata. Haza ayyuhal qari'u, ya kai mai karatu dubi wannan. Huwa zaka allazi yusammunahu. Na'am, na'am, hasala li Aisha.
Wai shafi da nan kuke ne? To nan ni tsallake ne daga 303 sai 313 a nawa. Wai gibi kenan. Wane mutum? To kun ga wannan ma ya kamata in yi magana a nan saboda gun bugu na gaba. Eh, bari in gyara tukuna saboda bugu na gaba na qasum min as-safa 302 zuwa 313, babu shafi nawa kenan? Na'am, shafin da yawa. Taɓi shafi 13, 11. To ye ga lafazin nasa shine hasala li Aisha min kamalid dini wa min al-ilmi wal imani ma lam yahsul li Khadija. Yace Aisha ta samu cikar addini, Aisha ta samu cikar ilimi irin cikar da Khadija bata samu ba. Kun ga waye ƙaryata a nan? Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka ake rigiman nan da ni ake fafatawa. Wancan na Kaduna ce muku bai tsinta karɓa, magana ce kazama da take a cikin littafai aka daɗe ana ɗora mutane kai. Annabi ya magana ƙaryata shi ba bakon abu ba ne. Lanna Aisha ta amanat bi fi akhirin nubuwa, ya ce hujjarsa akan ƙaryata annabi shine Aisha ƙarshen annabta ta imani. Wa Khadija fi awwali zamanin nubuwa, Khadija a farko tai. A iya sanin mu duk inda Qur'ani tashi magana wa sabiquna sabiquna yake faɗa. Falalar musulunci tana ga farko ne, daidai dadewarka, daidai gabatar lokacinka, na ƙarshe ƙarshen nan ko kusa ba su kai na farkon nan ba. Wallazina taba'um ashaban ake, wallazina taba'um wannan suka zo babu ada sabiquna. Kuma da haka kun koma cikin dabakatu na sahabban kwa samu sun raba su gida 12 ne. A magana firin ja wasu ma sun raba su fiye da haka ne. Akwai ɗabakar sabiquna al-awwaluna, su ne mutanen gidan Arqam ibn Abil Arqam, haka ne? Sannan a tawo har kaso 12 a zo dula Qaus ibn su Muawiya, awan ƙarshe kurar baya, wanda a nan mishilar duk tafi yawa. Wannan suka shiga nan bayan ƙarfin su ya ƙare. Wasalafiyatu lam yarau ayya ba'sin fi ta'yid hadha al-mukaththib lin-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan salafiya ba su ga laifin su gaskata wannan mai ƙaryata annabi ba. Waddifa'i an dalalihi hadha asabin barida, ba su ga laifin su bashi kariya ba ga wannan bata nasa da sanyin jiki ba tare da damuwa ba. Ma'ana izil muhimmu indahum himayatu shaykh al-islam ma martakaba min jarima. Abin da ya dami salafawa shine a kara Ibnu Taymiyya komai munin aikinsa. Kun ga dai abin kunyar da ya jiya, hadisin da ta kai ga Albani yana rantsuwa yana cewa an yi, Albani yana rantsuwa yana mutawatiri ne, Zahabi yana rantsuwa yana mutawatiri ne, Sanani yana rantsuwa yana mutawatiri ne, Ibnu Hajar al-Asqalani yana itirafin mutawatiri ne, Albani na cewa mutum ɗaya ne yarwace shi. A ba Albani ba, Ibnu Taymiya. Dan Allah akwai abun kunya irin wannan? Irin wannan fa maganganun inda sa rariya zan wallahi sai na tato muku sun fi 100. Yanzu akwai mai sarrai irin wannan malamin da yake wani mutawatirin hadisi ba, wasu na cewa bai kai 20 ba a dubunnan hadisan nan saboda wuyarsa. Amma hadisin man kuntu maulahu, duk waɗannan wannan kuma duka waɗannan nake kawo muku ɓangaren adawa ne, ban ɗauko muku magana shi a ko kaɗan ba. Waɗannan aka san su ne da nukura arna'u. Ku duba yana itirafi da tawaturinsa. Uwa uba Albani yana cewa yaƙinan ya tabbata, ce kad waƙa yaƙinan, tabbas waƙa Gadir hudubar wannan ta manzo Allah ta ƙarshe an yi ta. Amma Bukhari bai ga ta cancanta ya ruwaito ta ba, ya ga ruwaito wacce wadda aka ruwaito ta a bayan sanda da kansu suka ce annabi sanda yi ta, wal iyazu billahi ya haukace. A sannan yayi ta, ita aka cika duniya, ita ce a Bukhari, ita ce a Muslim. Law kuntu muttakhizan khalilan lattakhadtu Abubakar khalilan. Allah ya dada sayyidina Abubakar, amma dai magana khilafa kuke, ba ai magana khilafa ba a wannan hudubar, ko cewa muttakhizan khalilan khilafa ce. Amma man kuntu maulahu fa za Ali maulahu bayan inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi, wannan mai sunansa nadin khilafa.
Amma ne suka shahara muku law kuntu muttakhizan khalila, amma wanne ne yake na nabi? Lawan kuntu maulahu. Law kuntu muttakhizan khalilan takhastu Abubakar khalilan, bai fitar da Abubakar da kasancewa ƙarƙashin fahaza Aliyun maulahu ba. Nam khalilun law kuntu, shi ma ba khalilu aka kira shi, launi ya ce da zai yi na riki wani da na riƙe shi, kaga bai ma riƙe shi ba, kaddara ya riƙe shi kuma, amma ya ce in dai ni uban gidan mutum ne, Abu Ali uban gidansa ne. Da aka har Abubakar ya shi gaskiya ɗaya ce, kuma wannan gaskiya da aka rufe aka rufe, kuna gani Abu Tufail, Abu Tufail, Abu Tufail Kufi sahabi ne, amma yana musata saboda me? Tun a lokacin su ta bata maganar. Amma kun jadda na korota, kun san har yanzu a irin abin da zan san nake son jiyar da ku game da hadisin Gadiru Khum, a kaso 10 ba ku ji ɗaya ba. Wanne kamata Bukhari ya rawaita shi ya kamata, amma ina da haka aka samu wani da ilimi ya masa yawa saboda gemun sa yayi yawa, yana alhamdulillah an hana shi ya rubuta, kai mun gode Allah, alhamdulillah, da ya rubuta da mun shiga uku. Amma ka shiga uku tuntuni sani ne ba kai ba. Ai abin da ya fi ƙarfin rubutawa. Ku duba Sibt ibn al-Jawzi, Abul Muzaffar, cewa sahabi da ya shaida wannan nadi da kiran da shelan manzo Allah 120,000. Da haka bayan shekara 25 wanda za su mutu sun mutu, wanda zuciyoyinsu za su mutu sun mutu, wanda za a canja musu tunani an canja. A lokaci ɗaya Sayyidina Ali ya ce inda wanda ya kiyaye majalisin da annabi a Ghadir Khumm, ina gama shi da Allah ya tashi, mutum 30 suka miƙe lokaci guda. Ku kun jira hadisin da ai taɓa zuwa da wannan sigar? Kun taɓa ji? Amma ya ɓata daga baya. To wannan shi yasa nake faɗa akwai magudi ƙaƙƙarfa al'amarin nan da wanda zan iya faɗa muku nake faɗa muku. Ko shi wannan da ban so in faɗin shi ba, Allah ne ke son in faɗa muku, sai ya sa wancan mutum ya yi wannan hari kan manzon Allah. Naga dole mu kara annabi, yanzu nake zawo zantuka kuma zan ƙara. Zan ƙara. Dan akwai abubuwan da ya kamata in daɗa fahimtar da ku su, saboda me sun shahara amma bai bai suke, wallahi. Wallahi bai bai suke. An juya su daga yadda annabi yake nufi da su, kuma an shahara muku su a bai bai din, kuma na daɗe da sanin haka. Kuma ban taɓa zaton akwai lokaci da zan faɗa ba dan me in sauƙaƙa wa kaina. To amma yanzu Ubangiji ya nuna mun ƙalubale ne abin, ko in faɗa ko ya tambaye ni. To ai gashi Ali ya nuna malamai manya ba su san wannan jawabin ba, in kuma ya sani takewa ya fi muni kenan, ya zama kun tukurmin munafiki ne shi. Dan shi wancan mutum na Kaduna malami ne na wasu, duk yadda muka kalle shi jahili a gun wasu malami ne, wasu ma in ba shi ya faɗa ba ba ruwansu da magana, gani suke ma daga kansa ba malami ba a yi ba ba za a kuma ba. To ya zama kuma gashi a mutawan jahilci irin wannan. Ashe me Allah yake nufi yana sa in bayanin nan, yana ce min wannan abin da kake ɓoyewa masu gemu da katon nadewa da yawa ba su san shi ba, sanar da su don ka yanke musu hanzari. Akwai abubuwa da aka yi musu baibai, an ɗora duniya a kai, yadda kuma suka yi shuru akan duk maganganun nan da sun bi sun ga suke, wanda kafin in yi su baibai suke. Kafin in ce sadda na ce muku, radda na fara maganan kukun ko mun dam, na ce manzo Allah a hannun Imamu na Ali ya rasu, kun ji ta dam, ba ku taɓa jin ta ba, ku ga abin da kuka saba ji hannun uwan mu'mini ya rasu. Na ce ba ai ba, zan tabbatar. Gashi har yau ba a gama bayani ba, yau jira aka yi satin.